Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, a yau ma mun ƙara dawo muku da waɗannan karatuttuka ingantattu, tatattu, masu kyau, masu aminci. Sannan kuma muna muku lallai tuni akan cewa dukkan wanda ya ji wannan karatuttuka da muka yi su, to ya riƙe su lallai kuma ya dinga amfani da su yana gani. Insha Allahu, in dai ba an samu feluwa daga gare shi ba, Allah zai kawo mafita akan kowace irin al'amari ne. Sannan shi amfani, saboda in ba haka ba za ka yi ta faman abu ne a duhu, kamar abin da ake cewa lalibi a duhu. To ko abin da ake cewa allura a cikin ruwa mai rabo kan ɗauka. To kaga in ka san waye kai, ka taimaki kanka kuma ka taimaki sauran al'umma. Mutane bayan Allah, dama akwai waɗanda suka ce shi wannan mai burji yana yin kuɗi kai, kuɗi kai, kuɗi kai. Ai mazansu da matansu waɗannan masu waɗannan burji, Allah ya ba su dauloli, kuma mutane ne masu natsuwa. Kuma dama mun gaya muku wurin fikira ba daga nan ba. To bayan haka kuma, bayan magana ta kuɗi kuma, su mutane ne waɗanda suke suna da bin ra'ayin wani. Ka san shi ruwa dama bai da alƙibla guda. Sai da haka su mutane ne wanda suna iya shirye-shiryen su yanzu. Dama sun daɗe suna bin wannan shirye-shirye, amma sai ka ga wani ya zo cikin ƙanƙanin lokaci ya ba su shawara, kuma sai ka ga sun ɗauki wannan shawaran kuma sun yi aiki da ita kuma sun yi amfani da ita. Su ba sa dogewa akan lamarinsu guda ɗaya, a'a, su ba su da ra'ayi guda. Duk irin abin da suka shirya, wani na iya zuwa ba su shawarar su kuma su ɗauka su bi. Ka san a mutane haka ne, akwai wanda za a ga shi in ya riga ya kafa kan abu ba mai canza shi. Akwai wanda kuma ko me yayi sai bayan ya ba wani shawara kuma yana ɗaukan shawaran wani. To wannan mai burji haka yake, yana bayarwa kuma aka bashi yana ansa. To bayan haka kuma ya ce waɗannan mutane bayan yawan tunane-tunane da suke da shi, to ko mutane wanda suna ɗan samun matsala a ƙwaƙwalwansu. Masu wannan burji suna ɗan samun taɓi a ƙwaƙwalwa. Shine irin abin da za ka ga mutum ya zo yana surutu wani lokaci, ko kuma yana yin wani abubuwa da ba daidai ba. Sannan wani lokaci suna ɗan yin ciwon haƙori. Sannan bayan haka kuma mutane ne waɗanda suna ciwon gaɓoɓi, sannan kuma suna ɗan ciwon gefen wuya haka. Sannan kuma haka bayan waɗannan mutane ne masu kula da amana, ko mutane ne masu alƙawari. Dama can baya mun gaya muku mutane ne su masu hangen nesa. To bayan wannan kuma suna da wasu abubuwa waɗanda yake dama mun gaya muku dole sai dai mu taƙaita, saboda yau wannan shine ƙarshen karatunmu, za mu ci gaba da yin karatu akan harufa. To bayan haka kuma mutane ne waɗanda sun iya ƙulla zumunta. Ka san zumunta ko? Abin da ake cewa zumunci. To su sun iya ƙulla zumunta, suna da zumunta. Sannan kuma sun iya haɗa mutum da mutum, kamar wannan da wannan sun samu matsala, ana so a daidaita su, hankalinsu ya zama guri ɗaya. To ma'i da hawa'i sun iya yadda za su yi su shirya mutane. Allah ya ba su basira, ba kamar irin mutanen da za ka gansu ba su da basira ba, wanda yake za ka ga mutum Allah ya yi shi ga shi dai yanda yake, amma a hargitse yanda ka san ɗaurin dawa. Shi ma bai tsaya ya lura da kanshi ba, shi ma bai tsaya ya kiyaye maganganun da zai ba, balle ya ƙulla wani da wani ko ya haɗa wani da wani. To su fa waɗannan mutane Allah ya ba su rantsatse hikima wurin abin da za su haɗa wannan da wannan. Haka kuma bayan haka za su iya yin siyasa. Wannan siyasa za ta anshe su, kuma in suka yi ta ba za su dinga yawan asara ba, sannan kuma ko sun sa kuɗinsu zai fito. Sannan kuma mutane ne waɗanda in suka mulki jama'a suna yin adalci. Ai ma'i shi ba daga nan ba, idan dai ma'i aka ce yau gashi zai jagoranci wasu mutane, to ya iya adalci kuma ya iya yin duk abin da ya san cewa idan ya yi ba za a zo ana ƙalubale ko ana samun ƙalubale ko kuma ana yin abubuwa na rashin dacewa ba. Sannan shi dai matsalarsa guda ɗaya ce, dama mun gaya muku tun a can baya, su gaskiya mai hannun jari ne, suna son duk abin da za su yi ya zama su ma suna da wata shiyya. Idan suka fara raka ka kan abu suka fahimci fa ba wani abu da za su samu, to maganan gaskiya ko ya kuke da su fa sakin wannan lamari suke, ko da kuwa a ce suna jin kunyan ka ko kuma suna jin wani abu naka. To musamman idan suka fahimci cewa fa daga ƙarshe wahala za su, to gaskiyan magana ba sa yin wannan abu, duk abin da za su yi suna yi ne a bisa riba. To don haka waɗannan abubuwa da kuka ji su.
Akwai sun fi ƙarfi da yawan abubuwansu kan soyayya. To kuma ita soyayya kowa ya san yadda take, abu ce mai jan hankali, mai iya lallashi da tattashi da neman yadda za a yi a samu kan mutum, a gane ina ya dosa, har a gaya mishi abin da ƙwaƙwalwar shi take so ko zuciyar shi take so. Don haka waɗannan abubuwan su gaskiya sun fi yawa kan soyayya, shi yasa muka taƙaita su, saboda wasu bayanan ba daɗi, ba a san iya inda abin zai tafi ba. Dole za a taƙaita bayanai. Bayanan su kan soyayya yana da tsanani, amma dai kai ƙoƙari ka samu macen hutu tabbas. Amma namijin hutu kuma, in kana neman darasi akan abin da zaka je ya koya maka, ka samu wata mace ku yi magana da ita babu tashin hankali, ba faɗa, ba rigima, to ka samu namijin hutu. Haka shi ma kuma abin da ya shafi jauza'u, su ma sun iya. Saboda haka waɗannan mutane tabbas sun iya soyayya, sun kai ƙololuwa a wurin yin ta. Za mu tsaya a nan gurin, kuma daga yanzu za ku ji mu ɗauke da sabon wannan shiri da muka kawo muku shi mai romo, wanda za mu ci gaba da ɗora muku a kai. Sunan wannan shiri da na ilimi da za mu ci gaba da kawo muku su, sunansa a Taskinul Huruf, akan sunaye. Taskinul Huruf,